Rashin dacewa ne ga Shugaba Tinubu ya bar Najeriya zuwa Turai ko zuwa hutun Kirsimeti a Legas a lokacin da ake kai wa 'yan Najeriya hari, ciki har da tashin bam da ya kashe mutane 9 a Zamfara. Matsayar jam'iyyun adawa na ADC da LP kenan kan tafiyar Shugaban ƙasa Tinubu domin kammala hutunsa a Turai. Jaridar Punch ta rawaito jam'iyyun ADC da Labour Party na sukar Bola Ahmed Tinubu kan tafiya hutun ƙarshen shekara zuwa Turai a daidai lokacin da Najeriya ke fuskantar ƙarin ƙalubalen tsaro, ciki har da hare-haren 'yan ta'adda da kuma shishigin da ƙasashen waje ke yi ga tsaron ƙasar. Fadar shugaban ƙasar dai ta ce Tinubu ya bar Legas ne domin kammala hutunsa na ƙarshen shekara kafin daga bisani ya wuce Abu Dhabi a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa don ziyarar aiki, inda zai halarci taron Abu Dhabi Sustainability Week 2026. Mai ba shugaban ƙasa shawara kan yaɗa labarai Bayo Onanuga ya bayyana cewa shugaban haɗaɗɗiyar Daular Larabawa Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan ne ya gayyaci Tinubu domin taron da ke haɗa shugabanni don tattauna dabarun ci gaba mai ɗorewa. Sai dai ADC ta bakin sakataren ta na yaɗa labarai Bolaji Abdullahi ta bayyana cewa lokacin yin wannan tafiya bai dace ba, tana nuni da fashewar bam a Zamfara da kuma rahotannin shishigin sojojin Amurka a Sokoto. Haka kuma LP ta ce tafiyar rashin tausayi ne, inda shugaban riƙo ta jam'iyyar Nenadi Usman ta buƙaci shugaban ƙasa da ya zauna a gida domin jagorantar yadda za a shawo kan matsalar tsaro a ƙasarsa. Fadar shugaban ƙasa dai ta tabbatar da cewa Tinubu zai dawo Najeriya da zarar an kammala taron na Abu Dhabi. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.